Yanda ice ɗin nan ai shine zaman lafiya ayi. Da aka ɗauko ta cikin jini, ƙwaƙwalwarta nan tana ɗan zuba. Annabi ce a je a yi mata wanka, a yi mata likafani. Aka yi mata likafani. Wasu ‘yan uwanta suka taso, annabi ce an mata wanka, an mata likafani, aka ce eh. Sai ya ce to ina su Umar? Suka ce ga mu. Ina Abubakar? Ina Aliyu? Ina Uthmanu? Ina wane? Duk wanda aka yi musu bishara da aljanna nan, annabi tattara su, sai ya ce ku zo mu tafi. Ana zuwa ce tana ina? Aka ce gata. Sai manzo Allah ya ce ku yi layi a yi mata sallah. Shi da kansa ishige gaba zai mata sallah. Sai na Umar ce ya Rasulullahi, zina tefa? Ya ce Umar, wallahi ta yi tuban da da za a raba shi ga duk masu zunubin Madina, wallahi sai ya ishe su. Ita kadai tuban da ta wa Allah, wai da za a tattara 'yan Madina masu zunubi a raba musu wannan tuban da ta, wallahi annabi ce duk sai ya yalwace su. Annabi ya mata sallah, aka je aka sa ta kabari, ya tsaya haka kan kabarin ya ce Allah ka gafarta mata, Allah ka yafe mata, Allah an wanke ta kamar inda ka faɗa, Allah ka wanke ta. Magana ba ta ƙare ba. Haka aka yi wa Gamidiya, aka yi tara waita. Duk in ka ɗauki littattafai na babin haddin zina za ga ita za ka fara gani a kai, irin ijtihadin da ta yi ta ɗau kanta ta bai Allahu dan a tsarkake ta. Haka aka yi wa Gamidiya. Kaga ba kama ta aka ba, ita ta zo da kanta ta ce ta yi. To kaga zamanin manzo Allah ba a kamawa, ba a taɓa kama wani an ce ga to sai wani shi kuma wannan wani abu ne ya faru. Masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama mata suna zuwa da asbahi, in aka zo aka yi sallah sai a toto. Akwai wani shi kuma wannan abun da ya faru a kansa, shi ma kama shi aka yi ba kama shi aka yi ba. Abu ne guda biyu ya faru. Na farko dama irin ai ana cewa kwarto ko kwarto, eh to ai shi ne wai dan a fito da magana fili, ai ba shi ne mai bibiyan mataye ba, ba matarsa ba ije ya laɓe ta ƙaramin murya, ai shi ne kwarto. To shi a wancan zamanin annabin shi ba irin wannan abun ya ba. Shi kawai da igangaro igangaro sai ya zo ya laɓe jikin geza. An san geza ai, wata aba da take zama alƙalami wanda muke rubutu da shi. Izo nan ya laɓe, matar ta taho ta taho kawai ya falli kafarta sai ya kifi kanta, ta tura shi ta zagi da waye ina. Da iga wani ya taho bayan ya yi abin da ya yi sai ya dira kwari. Shi wannan ya zo yana cewa a garin ya me ya same ki? Jama'a suna zuwa waye miki? Sai ta ce wannan ne, wannan na tsayen kenan. Kawai sai ta nuna shi. Ka ce kai yanzu dama ba sallah ce ta kai ka masallacin Annabi ba. Ice wallahi ba ni ba ne. Kaga magana ta suka riƙe sai gun manzon Allah. Ana zuwa annabi kalle shi ya ɓata rai, yace ku koma da shi can ku ajiye shi. Da safiya ta annabi ya kiransa yace kai ne kai zina da wanci, yanzu haka za ka yi mun? Ni za ka yi wa haka? Ka zo ka yi sallah a bana ka je ka yi wannan? Su ce ya Rasulullahi, ba zai Musa ba. Ka ji masu jin nauyin manzon Allah, ba fa shi ya abun ba, amma ce ya Rasulullahi, ya shiru sai ya zauna kawai. Sai annabi ce to ga abin da ta ce kai mata, ku je wa kulle shi. Wani ɗan kurku ne, ɗan sijinu ne ƙarami haka aka saka shi. Ana nan ana nan aka zuwa gaya manzan Allah mutumin nan yana nan. Sai ya ce ai ba wani abu za a yi ma, rajamu za a yi masa. Ba dai yayi ba, ai magana ta rajamu ce, kuma yayi aure. Aka ce eh. Aka zo za a yi sallah, ya ce da Allah a buɗe ni ma zan yi sallas. Annabi ce ku buɗe shi, amma in ya wanka da ruwan duniya ba zai wanke wannan zunubin ba, sai an ɗauraye shi. Izo ya alwala aka yi sallah da shi a bayan annabi. Shi duk bai irin damuwar kan nan nasa ba, haka aka yanke mahukuncin rajamu. Wannan da ya abun yana kallo duk abin da ake yana nan, ya duma ya shiru bai kowa magana ba. Aka taho da wannan mutum, ga itacen da ake ɗaurewa za a ɗaure shi a yi rajamu, ga duwatsu, ana cewa kai magana man ka ce to ai me zan ce? Annabi ya ce na yi, in na ce ban ba kaga zan karyata shi, kuma ni da in faɗa haka ƙwara kawai mama kai ni in tafi magun Allah kawai.
Ma magana ba ta ƙare ba, su aka suke yi ai, jin nauyin manzon Allah ne da su. Shi wannan mutumin da ya abun nan, da ya ji ya faɗi wannan maganar, kawai sai ta ce salamu alaikum. Aka annabi ce amin wa alaikum salam. Ya rasulullahi, wallahi ba shi ya abun nan ba, ni ne abun. Sai ce kai abun? Ya ce eh. Kai ne kai? Eh. Sai annabi ce a da wannan. Sai annabi ya riƙe hannunsa ya janyo da shi kusa da shi, sai rinka shafa kansa ina kai haƙuri, isbir isbir, ya haƙuri, zuciyarka ta kwanta. Sai ya ce a kama wannan. Shi wannan kuma yana kuka. So ni ce me yasa baka faɗa da farko ba? Ice ai abin da isa na tausaya man ne, da in samu azaba guda biyu ƙwara in samu ɗaya, in bari annabi ya wannan haddin, ni kuma ni ne abin, a je alkiyama Allah ya tattara ni sa na a wuta, ƙwara in sha dutsen tun anan kawai. Haka ne ai, haka ne ai, ko ƙwara dutsen ai, ko ba ƙwara dutsen ba ai, haka ne. Su sa bai duk abin da annabi faɗa ba sun gazgata shi, sun yadda abin haka ike. Mu ne muke ɗan dawutun kaɗan akai, sai ka rinka kai kawo haka kana ganin wai gaske ne ko ba gaske ba ne. Amma ina faɗa kawai sun yanki. An ɗebi duwatsun an tara, sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Ya ma'aikin Allah, Allah ce duk abin da suka faɗa haka ne. Da itan da shi wannan na farkon da na biyun, Allah ya ce duk ƙyale su, ya gafarta musu kuma. Duk tsoronsa ne isa suka yi aiki. Tsoron Allah ne duk isa suka yi tasalimi gaba ɗaya. Magana ba ta ƙare ba, mai abun ne iyafe, za ka ce a'a. Shikenan annabi ta so ya ce to ku zo, ga Jibril ya zo, da kai da baka yi ba, da kai da kai, da ita kanta Allah ya ce duk ya gafarta muku. Jum kaɗan ana ta musu murna an gafarta musu. Ka san gafartawa? Wai an musu rahama. Aikin fa an yafe, gafara kuma an musu ita. Sun tafi aljanna. Mijinta sai ya taho kusa da annabi, izo ya zauna. Ya rasul, ai mata ta ce. Sai Jibril ce to ce ne shi ma an gafarta masa. Shi yasa ba a san kai shiru in ka ga matsala, i sauri ka gyaro ta. To shi ya ga da an musu rahama, shi kuma gashi a zaune. Sai ya magantu, sai Allah ya gafarta masa. Suka tafi duk gaba ɗaya, suka tafi rahama Allah. To wallahi tsoron Allah ba abin da baya bayarwa. Amma kaga rashin tsoron Allah ya fi komai ta'addanci a cikin addinin musulunci. To bayan nan annabi alaihi salatu wasallam ice rana ta ina take hudowa? To za ta daina fitowa ta gabas, ta yamma za ta fito ta faɗa gabas. Ka san ko bala'i ya fara towa. Rana ka daina ganin har abada ta hudo ta gabas, sai ta fito ta yamma ta faɗa gabas. Iska guguwa ta ina take tasowa? Ta gabas. Manzo Allah ce ta daina fitowa daga nan, daga nan za ta fito ta nan. Kaga bala'i ya zo sabo fil. Duk ran da kaga guguwa daga nan ta taso, to bala'i ya zo. To annabi ya ce in kaga wannan alkiyama ce ta gadan-gadan ta to babba. To wasu dabbobi mai kamar mutanen da ake ce musu Ya'ajuju wa Ma'ajuju za su fito ta cikin teku. In suka fito aikinsu shan ruwa da shan jini da shan bishiya. Duk girman bishiya in suka sa haƙori suka cafe ta, sai su zuƙe ta ta bushe ta ƙandare su inda za ka tauna rake mai laushi ka zuƙe shi ka yadda tukar, haka suke wa bishiya, haka suke wa mutum. Eh, kwatancen yayi ko? Yau wato shikenan. Eh, to shine dalili. Haka za su sa baki su zuƙi ruwa su shanye ruwa. Sama har abada wallahi ba za ta kuma ɗigo ruwa guda ɗaya kan ƙasa ba. Bishiyoyi su bushe, ‘'yan itatuwa su ƙare, abinci ya ƙare. Manzo Allah ya ce zinace zinace ta yawa a ko ina kaje, duk gidan da kaje sai ka samu akwai muzinaci, in babu a gidan makota akwai. Ice kai zinar da ake yin ta mu yanzu ba da kyau ba, ka bar Kano kai kallo, yara ne za ga suna ɗan zance an ɗan kusanci juna a nan a kyamata. To in ka tafi wata jihar a 'yan jihohin nan ba sai na faɗe su ba, hannu ake riƙewa A gaban uba da uwa a shiga cikin gida suna kallo. Ko da ka zo sai a ce tana ciki, shiga. Ka ga meye wannan? Uba ne fa zai ce da saurayin shiga, tana ɗaki. I shiga ya turo ƙyaure, su yi masu tura ƙyaure. Me za a yi in ba zina ba? Annabi ya ce ba kyau mace da miji su keɓe, mutuƙar ba zu muharrami ba ne, ba mijinta ba ne. Sai shaiɗan ya zama na uku. To wannan ta sa manzo Allah ce wannan ina da cikin alamomin tashin alkiyama manya. Akwai wani ana ce masa Addujal Almasihu, ido ɗaya ne da shi a nan, ƙato ɗaya idan ya shafe. Wata rana Annabi Muhammadu alayhi salatu ya fito haka zai girma, sai ga yara haka ‘yan ƙanana ne matasa haka, ba su fi shekara 7 7 ba. Sai ce kai ku tafi gida. Guda uku suka tafi, ɗaya ya tsaya ce kai ma tafi, sai ce da Annabi kai ma tafi. Yaro ne ƙarami. Umar ce ah ya Rasulullah, wannan wani yaro ne haka? Umar ya tafi irin ɗauko tsabgan nan ya koya masa hankali tunda bai san Annabi ba. Da ya ɗauko tsabga sai ya ce Umar tsaya, haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Yace a Umar, wannan bala'i kenan, ba bala'i kamar wannan tun daga kan Adam ba a samu bala'i irin wannan ba har zuwa tashin alkiyama. Haza addujal, wannan shi ne zai zama dujalai. Sai ce amma aikin Allah a kashe shi kawai. Sai ce ai qudiyal amru, Allah ya tsaro ne, magana ta ƙare. Annabi ce Umar zo mu bannan, sai suka yi nan. Shi wannan dai yaron yana yin gaba sai aka neme shi aka rasa shi, shi ake cewa addujal. To shi kuma a lokacin yake bayyana, yana wata ƙasa da ake ce mata Babila, ta nan zai fito shi kuma a dajin ta nan zai fito, yana nan cikin istidraji na Allah. Wani mutum ana ce mar Malam Mahadi zai bayyana a Iran, aka ce a Iraki zai bayyana, sunansa Mahadi. Duk wannan da ake cewa Mahadi ba su ba ne, shi wancan ɗin ko haihuwarsa ba a yi ba, iyayen iyayensa ma ba a haife su ba, amma dai yana nan. Annabi Muhammadu alayhi salatu ya faɗe shi a tarihi, ya ce Mahadi zai zo idan yi bayyana a matsayin malami, littattafai wa'annan da muke karanta nan za a jirkice su. Sannan akwai wani malami ana ce ma Hadir zai bayyana Egypt, wato Misira kenan, ta nan zai bayyana shi kuma Hadir, wannan muka sani na Ƙur'ani ɗin nan, Hadir zai bayyana a nan a zaman malami. Annabi Isa za a sauke shi a Sham, zai sauko a cikin wata sumiya, zai zo in nitsa cikin teku, zai fito da akwatu, akwai littattafai a cikin hadisan manzon Allah ingantattu da Alƙur'ani mai tsarki. Zai zama malami a Sham, zai tara ahal kitabi, a rinka aikata gora, barandami da sauran irin su takubba, su za a yi su kibiya, abinda bature ya taɓa ya lalace, babu bindiga, duk dai abin da ka sani babu shi, ya lalace. Sai a koma asalin da, asalin gargajiya kenan. To fa wa'azi ya balle, abincin masu imani a lokacin shine la ilaha illallah, abun shan su kuma subhanallah. Ƙarfin imanin in ka faɗa sai a ɗauke ma yunwa ta kwana 40, ka ji ba kai ba ci ba kai ba sha. To ka ji tsarin da ake hawa. Idan Annabi Isa ya sauko zai aure, zai auri mace. Idan ya aure ta za ta haifa ma 'ya'ya maza guda biyu. Ina faɗa akwai ƙisasul anbiya'i, babin tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Wato in ka ɗauko duk wannan abun da na faɗa, sai abun ma da na tsallake duk za ka gan shi a jere, da abun da na tsallake ban faɗe shi ba. Sannan Annabi Isa ɗin nan zai zama malami, ya karantar da Alƙur'ani, ya karantar da hadisan Annabi. Sham ta ɗauki karatu, duk wani malami da kake buƙata in ka je Sham za ka same shi gaban Annabi Isa ɗan Maryam. Ga Haddir shi kuma Egypt, yana jami'a ta Azhar, amma a lokacin ba wannan jami'a ba, jami'a kansa da kansa.
Jami'a ta sufaye ta sanin Allah. Sannan ga shi Mahadi zai bayyana a Iraki, aka ce a Iran zai bayyana. Kaga wa'annan guda uku sai su musuluntar da duniya, amma kan su musuluntar sai ji labarin wani ana ce ma Dujal. Shi kuma isdirajin da aka yi masa, mutanen za zo gun ce to wane ne ka ce shi ne Allah? Dama shi Allah zai fito shi Dujal. Yunwa muke ji, sai ya ɗebi ƙasa ce zama gurasa, in yi watsa adadin ƙasa adadin gurasa a sama. Sauko sai ta sauko, sai ce a ɗiba a ci, sai a ɗiba a ci. Ke ruwa nasa na kansa, Allah duk ya ƙyale shi. To sai su ji ga wani mutum ya haɗa garke, ƙaƙƙarfan garke, sai ji labarin wani ana ce masa Isa. Isa yana zuwa a shak Malam Isa, ba Annabi Isa ba, baya zuwa matsayin annabi aka ci, don babu annabi bayan manzan Allah. Yauwa zai zo yana wa'azi, sai Dujal iji labarinsa, shi ma sai iji labarin Dujal. Wani mutum ya bayyana a Babila, amma ya ce shi Allah ne. Haddur sai ji labarin wani ana ce Malam Isa a Sham. Mahadi iji labarin wani a Misra ana ce masa Malam Haddur. Kaga duk sun zama shi Annabi Haddur ba matsayin annabi ba, Annabi Isa kowa a malami ne. Wa'annan guda uku kowa sai ita ba ije haɗu da wannan, su ukun sai su haɗu. Ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga sufantaka, kaga uku ta haɗa nan. Sai Mahadi ce to mun ji labarin wani Malam Isa ya ce shi Allah ne, ya kamata mu kai mu gaya tsarinsa yake. Sai ya ce to wa za a aika? Sai ya ce aiki Mahadi. Sai Hadir ice to ba dan an ware shi ba, ni da ni kuka aika, ina ganin zan ɗan fi ƙoƙari, domin ni ina tafiya da abu biyu, zan san wani abu a tare da shi. Sai a ittifaqi ya ce to ka ɗauki mutum 100,000 su bi ka. 100,000 haka ike sa a bayansa ya tafi itinkari Babila, ije ya tadda mutum sama da miliyan 100, kuma ko ina ka duba arna ne zaga-zaga. Sai ya je sai a ce wa Dujal wani ne izo sunansa Haddir. Sai ce to yana ina? A ce ai yana can aka tsaye da shi, mutane sun kai mu kamar ƙasa. Sai ce to yana zuwa. Sai ya fito a biyo shi, izo ga Haddur gashi. Sai ce waye sunanka? Ya ce sunana Haddur. Ya ce to ni sunana Allah. Sai ce a ƙarya kake yi. Ce nake ƙarya? Ce kama shi. Sai ya ɗau takobi gil gil idatsa shi gida uku, i juya baya, i shure shi, ya kumbi izini, sai ya tashi. Waye ni? Sai ce kai tsinanne ne. To in ba dan masani aka turo ba, sai ya ce eh kai ne Allah. Kaga magana ta ɓaci. To masanin Allah ɗin aka turo ya kashe shi, itashe shi, kuma sannan ya ƙaryata shi. Sai ce kai na san kai ba Allah ba ne, kai Allah ɗaya ne, ina nan baya mutuwa, kuma sannan ba a fitowa a gan shi, kai ga na ganka ga kama mummuna. To idansa ɗaya ka ko ƴan muni ya isa ko? Tunda shi Allah ido biyu in ka ga me yasa manzo Allah ce in mutum ya zama idansa ɗaya ya faɗi ko ido biyu sun faɗi ya haƙura, bai da sakamako a gun Allah sai aljanna. Haka hadisin manzon Allah ce ko? Da wacce take farfadiya ko yake farfadiya ya faɗi kan hanya i daddauje jikinsa, manzo Allah ce sakamakonsa a gun Allah aljanna. Dan wata mata zo gun manzo Allah farfadiya take, ta ce Rasulullahi wallahi ko ina sai in faɗi, kuma na faɗi ba kyau faɗuwas. Sai ce to sakamakon ki aljanna ko kuma ki warke ki nemi aljannas. To kaji fa haka ne, bi ne, ko dai ta nemi aljannar da kanta kenan, ko kuma ta tsaya haka ya aljanna ce. Ta ce to ya makin Allah a bannin zama ya aljanna haka, amma ai mun addu'a in na faɗin daina tsiraici, in na faɗi ina tsirara ne, amma ai mun addu'a tsirara in daina yi kawai shikenan, in tafi a hakan. Annabi ce to shikenan, Allah da in kin faɗi ba za ki kuma tsiraici ba, shikenan magana ta ƙare. Ta tafi kuma a hakan. Kuma aka ce tunda ma annabi ya gaya mata wannan, wallahi bata kuma yin farfaɗiyar ba, bare ma ta yi tsiraras, kuma ta zama 'yar aljannas.
Kaga ta dace da abu guda biyu. Eh, a gani? Haka annabi ya mata wannan addu'ar. To wannan ta sa Haddur zai ɗauko jama'arsa itawo isamu si Annabi Isa da Mahadi, ice to mutumin nan fa sai an yi da gaske. Shi'umi ne, shi'umin na ƙarshe, duk inda kake tunaninsa ya fice nan. Lalle Allah ya ma idraji, ya nannaɗe zunufansa, zai kama shi da shi. Alamar wannan dai Allah dai ba zai gafarta masa ba, dan na gani akan goshinsa kafiri ne. Saboda haka menene abin yi? Annabi Isa ya ce, ah, ya ƙasa zami mu haɗu kawai a tafi. Wannan ta sa Annabi Isa ike haɗa jama'arsa, Habdur ya haɗa tasa, Mahdi ya haɗa, su tunkare shi. A jefa a rinƙa yaƙi, yaƙi ba kyau. Su da takubba da mashi, su ma haka, kowa da kibiya, an sa kwalkwali, ga garkuwa, ga silke. Manzo Allah ya ce ruwan gawa za a yi wannan ba a taɓa yin sa ba a duniya, ba a taɓa yi ba. Ah, to ai na ji wani mutum ya ce, ko da yake wannan na san ƙarya yau annabi, wai a wani yaƙi in annabi haka takobi sai kan mutum 1000 su faɗi. Na ce, ah, wani yaƙi ne wannan kuwa? To ai ko eh ba a taɓa yi ba ai. Tun da manzan Allah yake mutum ɗaya taɓa kashewa, kamar inda na faɗa jiya, shi ma da ƙyar ba a sansa ba, mutum ɗaya tak. To amma kai haka kai 1000 ya zube wai. Kuma ni na san Annabi Muhammadu bai taɓa zuwa yaƙi an kashe mutum 1000 a yaƙin ba, bai taɓa yi ba. Ba dai littafin da ya taɓa rubuta wannan cewa annabi ya je yaƙi, a yaƙin an kashe mutum 1000, a'a, ba taɓa yi ba a musulunci. A ana kashe mutum 100, 200, 300, 80, 50, 5, 6, 3, haka ake. A kashe mar ya kashe. Amma a ce an kashe mutum 1000, mutum ɗai ɗai ɗai, mutum 1000 kafiri ko haɗe da musulmi ba a yi. To shi sa kullum ake so ko abun da annabi ya ne in za ka faɗa ka tsaya ka nutsu ka san me ka za ka faɗa, yanda in ka faɗa ba za ka yi ƙaryar ta fito ƙarara ba. Amma in ka faɗa kai tsaye sai a ga ka yi ƙarya a ciki. To wannan ta sa annabi ce za a yi ruwan mutane, duk inda ka duba gawa ce, ba a gane ma wannan musulmi ne wannan kafiri ne. To sannan fa za su kama Dujal da hannunsu, Annabi Isa nan ɗinsa ike riƙewa nan, ya shaƙo shi ta nan, sannan ya fito da shi, ya zama bishiya, ya zama dutse, ya koma mutum, yana hannun Annabi Isa kam ya riƙe shi, sai ya fito da shi izo ya zaunar da shi. Can kuma ana yaƙi, sai ce kai yanzu kai ba ka tsoron Allah, kai ka ce wai kai Allah ne, duk Allah da al'umma gashi ana ta yaƙi a kanka. To ƙarya ne, ce ƙarya kai man, in Allah ne kai na cakumo ka haka. To an cakume shi ko? Ai ba za a cakumi Allah haka ba. Ce kai gashi na cakumo ka. Sannan Haddur yana zuwa kawai da ya ɗau takobi tun daga nan ɗin sai da ya dira masa, sai da ta tsarge ta cake a ƙasa. Haddur ice, Annabi Isa ce da ka tsaya, ice ai tsayawan ma ɓata lokaci ne, ai ma wannan ɗin kawai shi kenan, ya san shi ba haka ɗin ba ne. Sai jini baƙi wulik irin ka kwarara a jikinsa. Ya ɗaga mashi iso kama a nan ya danna shi tsire shi a ƙasa. Ya ce da Annabi Isa kawai rabu da shi mu koma gun wa'yancan, wannan abun ya tashi daga aiki. Ƙato ne tume mai haka a tsaye. Suka kafe shi a nan suka bar shi. Wallahi Annabi Muhammadu ya ce duk duniya sai da ta karɓi la ilaha, ba kafiri, sai dai a ɓoye. A zahirin duniya dai kaf, gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya yarda da la ilaha illallah. To kowa ya musulunta. Shi sa kaji ana cewa ai duniya ba za ta gyaru ba sai Mahadi mai dogon zamani ya zo. To daga nan Annabi Isa an gama wannan ya koma Sham, sai ya ce to shi za shi ziyarar Annabi Muhammadu. Sai ya tafi Madina, ije Madina ya auri mace, tafi 'ya'ya guda biyu. Sai ya kama rashin lafiya a nan Madinan, yana son ije maka ya dawafi bai je ba. Rashin lafiyar ta matsa ma, ta matsa ma sai ya mutu. Sai a binne shi kusa da kabarin Annabi Muhammadu. In ka je ga kabarin Annabi daga farko, ga na Abubakar, ga na Umar. To daga bayan Annabi can akwai ɗan fili kaɗan, a nan ake binne Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wasalam, a nan ake saka shi. Magana ba ta ƙare ba. To ana nan ana nan, Mahadi Yana nan Haddur ya mutu a Misira. Mahadi shi kuma zai dawo Makka, ya yaƙi Makka yaƙi na tashin hankali. Amma yaƙin da zai mata, duk mutanen gaba ɗaya ce da su, yanda aka gyara wa'yancan suka gyaru, kuma nan sai kun zama irin wa'yancan mutanen. To a ƙarshe dai su zo sallama masa, ya zo i gyara mutane, shi ma ya mutu. A binne sha ina a Makka. In aka binne shi, to mutane fa sai su koma fitinar su ta da. Annabi ya ce wallahi alƙiyama ba ta tashi illa ala ashararan nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin ba cikakken mai imani ba ne. Zina a fili za a yi, mutumin kirki ne zai ce ku ɗan matsa daga can da Allah, kun hawa kan hanya, sai ya shige, ba hana zai ba. To kaga in mun duba za mu ga cewa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam annabi ne na Allah mai kima mai daraja. Ala ayyi halin, kullum in an yi majalisi akan ja hankalin matasa tsakanin mawaƙan annabi da tsakanin masu kirari, suna rena annabawa, suna rena annabawan Allah. Annabawan Allah kuma ba a rena su. Kar ka je garin yabon manzan Allah kuma ka ɓata manzan Allah ɗin. Yayin da ka zo begen annabi, ka bege annabi, in ka tsallaka kan wani annabi ka gano wannan annabi bai da kima, kan ka faɗi daraja annabi, to fa za ka yi wa annabi laifi. Don annabi ya gaya maka, Allah kuma ya gaya maka. Annabawan Allah jin nauyinsu ake kuma girmama su ake yi, ba a taɓa annabawan Allah. Tun da yanzu annabin Allah guda ɗaya, duk mutumin da yake Najeriya ya fi shi imani. To ka ko ai wannan annabi ba za ka ɗauke shi ƙaramin annabi ba, annabi ne mai girma mai daraja. Saboda haka ina da kyau in an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce annabi wane, annabi ya fi annabi wane, to kakka ɗauki wannan annabin fa ba fa daraja ne da shi ba fa, kakka ɗauki wannan haka a ranka, ka ɗauka girma ne da wannan annabin, daraja ce da wannan annabi, mai matsayi ne. Yanzu ba mun je Annabi Isa ɗaya kai ya kawai ce Allah saukan mun da gara daga sama, Allah ya saukar da abun. In bai da kima Allah zai wannan abun? Annabi Isa ne. Annabi Isa mun ji a baya inda ya lankwasa taɓo, taɓo ya yi ɗawusu da shi, ya sarrafa taɓo da kai ice da maje magi. Duk annaban Allah ma kabba mai irin wannan sai Annabi Isa. Ya halicci abu da kansa, ƙur'ani ma haka ya ce. Annabi Isa yakan halicci abu da taɓo, ya busa masa rai, ya ce tashi da izinin Allah, ya tashi da izinin Allah. Allah ya bashi wannan damas. To saboda haka ina da kyau ‘yan uwa, idan an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ina faɗa annabawa kuma ina yaban su, yana girmama su, yana ba su daraja kamar inda muka ji a bakinsa yana yi. To mu ma fa haka zami mu girmama annabawan Allah, mu darajanta su, mu nuna matsayinsu daidai gwargwadon wanda Allahu i ba su. Shi dama manzon Allah ba a haɗa shi ai da darajar wani annabi. Daraja gaba ɗaya ƙwaya 100 Allah ya ƙaga a sirrin la ilaha illallah, sai ya ɗauki 99 imanna wa Annabi Muhammadu. Saura guda nawa? Ɗaya Allah ya raba ta gida 10, ya ɗauki 9 imanna Annabi Yusufa, ya ɗau ɗaya ya raba mana halittu baki ɗaya. Ka ga yadda za a kawo annabi, ba za a kamo shi ba, hanyarsa ma ba za a bu ba. Annabi Yusufa fa, ɗan Annabi Yaquba, wallahi sai ka haɗa halitta Allah kaf kyansu gida 9, sannan a manna mutum ɗaya, sannan ya kamo Annabi Yusufa. Ka san ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi sa aka ce duk wanda zai shiga aljanna da kyan Annabi Yusufa zai shiga karewa. Dan shi Annabi Yusufa ya fi mata aljanna kyau. Shi sa kai ma ɗan aljanna sai Allah ya baka zaɓin aljannar da zaka shiga, sai kai kamar Annabi Yusufa, an ɗauraye ka, an wanke ka tas, ka zama ƙalƙal ƙalƙal, jikinka ba tabo ko ƙwaya zarra. In jikinka dama ka taɓa ƙazuwa ko ka taɓa kurkunu ko kirci, ka gane? To in an tashi mai da kai luwai luwai, za a mai da kai kamar jikin Annabi Yusufa. Manzo Allah ya ce Allah sarki Yusufa, Yusufa kyakkyawa ne, an ba shi tsagin kyau. Yace Annabi Yusufa Jikinsa inda ka san babu ƙashi haka jikin Annabi Yusuf yake. Haka fa Allah yake mai da kai ɗan aljanna. Kaga ko yaya? Shi sa Allah ya sifata shi a Ƙur'ani lokacin da Ƙuɗuferu ya je da shi ainihin Misra, Azizul Misra, matarsa Zalika shekarar ta 40 tare da Annabi, ba ta taɓa ɗarsa wani abu tare da Annabi Yusuf ba. Amma nan kawai sai shaiɗan ya shiga yi mata wasuwasi a ranta. Ta ga Annabi Yusuf kawai sai sha'awarsa sai ta kama ƙirjinta. Ga kuyangarta a zaune tana shayar da yaro ɗan kwana 40, sai ta ce ke i sauri a ji yaron nan, kwantar da shi a nan, fita ki kira mai gida. Da ta fita toce ƙofa sai ta rufe, ta san ko ba za ta taɓa haɗuwa da mai gidanta ba. Yusufa shi kuma ya shiga cikin ɗaki, ya je yana canja kayansa haka, ya cire doguwan wandonsa na gashi da doguwar riga a jikinsa. Sai Zaliya ta ce, Yusufa kana yana? Ya ce gani. Sai ta cire kayanta tumbur haihuwar uwarta, sai ta rigingina ta ce haitu laka, ya rage gare ka. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, ya rage gare ka kawai. Ƙala ma'azallah, kawai sai mata haka, ina neman tsari gun Allah. Walaƙad hammat bihi, san nemi ta rungume shi dole, wa hamma biha, ya nemi ingije ta. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, saboda tsananin kyan Annabi Yusufa, ta kama rigarsa nan ta riƙe kam, ta ja ya ja sai keret ta yage. Tana yagewa, sarkin shi kuma kawai sai ya buɗe ƙofa, sai ga suna kokowa tsakaninta da Yusuf. Sai ta ɗaki ta ɗau mayafi ta yafa ta fito. Menene sakamakon wanne ne fa ahalinka da mummunan aiki shine zina? Ta ce ai ba komai, sai dai ya kurkuku kawai, saboda tana son sa. Kisa ne zamanin. Amma ta ce illa ya sujina, sai dai ya kurkuku kawai. Yusuf sai Kuduferi ya ce kai Yusuf, na ɗauko ka, na siye ka, na ‘yanta ka, na mai da kai ɗana, cin ka, shan ka, suturarka, komai a cikin gidana, ɗakina da zan shiga nan fa na saka ka. Na ce yanda zan wa ɗan ciki na ban taɓa yiwa ba, na ce kai zan maka. Bautar na ɗauke maka, na baka hadimai, komai maka ake, amma za ka ci amana ta. Sai ce wallahi ita ta neme da kanta, ni kuma na ture ta. Sai ta ce ƙarya yake, ina ɗaki i shigo min. Wani jinjiri sai ya ce zan ba ku shaida, ɗan wannan na kwana 40 ɗin. Ina guɗe ya ce zan yi shaida. Sarkin zai fita a guje. Yusuf ya ce kakka gudu, ba abin da zai ma, shaida zai bayar. Sai ce to ba ka ganin wani abu ne kusa da ice? Ba komai tare da shi, shaida zai bayar. Annabi Yusufa irko hannun mai gidansa suka shigo gun, ga jinjirin a kwance, sai ta yi zaune, kwanansa 40 da haihuwa. Sai ce duba jikin rigarsa, in ta tsage ta baya ita ta neme shi zai gudu ta jawo shi, in ta gaba ne shi to ta gaba ta cakume ta yaga mata gaba. Jinjiri ne yana faɗa sai ya koma ya kwanta. To ya gama aikinsa ko? Shaida ya bayar. Kuma in ba don Ƙur'ani ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne, jinjiri ba zai magana ba. To sai Ƙur'ani ne yake ba da kissar. Kaga ba wata ƙarya, ta magana ta ƙare. Yana duba ku sai ga tsaga ta baya, sai ce ku kaidinku, inna kaida kunna azimun, wallahi sharrinku, sharrinku mata mai girma ne. Yusufa ɗauke kai ga barin wannan abin da ya faru. Amma dai a je a sashi a kurkuku, saboda ya ga matar ta ɓata rai, shi kuma tsananin ƙaunar ta yake, bai taɓa jima'i da ita ba, ɗan inini ne shi. Inini shine mai ƙanƙanin farji, sai dai kawai izo izira mata ido ta zira mas, haka ake zaman. To sai gari fa ya ɗauka, ko ina ya ɗauka, ai ta nemi turawidi fata an nafsi, wallahi ta nemi yaronta da kansa. Ake ta gaɗarta, ake ta gaɗ manya-manyan kwamishinoninsa da ministocinsa da ciyamominsa da kansulo duk suka ɗauka, matayensu suke har dandali aka je ana mata waƙa Zalika. Allah ya kiyaye matar shugaba guda ta nemi yaronta. Da ta ji wannan sai ta ce da shi to abin da za ka yi, tun da ni ne haƙuri shekara ta 40 da yaron nan ban taɓa wani abu ba sai yau, Na ɗarsa wani abu, to abin da za ka yi mun, zan yi walima, ka tattaro mun su gaba ɗaya, wallahi ba za su ƙetare ba. Inda na san Yusufa, na san shi a raina, wallahi ba za su ƙetare shi ba. Haka ne? Eh, karfa a haɗa abinci su cinye kuma su ƙetare. Ta ce ba za su ƙetare ba. Aka haɗa su gaba ɗaya, ta ɗauko tanderu manya-manya ta ba su, kowace ta ba ta wuƙa, ta ce kan a fara cin abincin a yanka min tanderu sannan a ci abincin. Yusufa yana ɗaki, isa wando, ya sa short, ya sa coat, ya sa lakatayin, ta ba shi bodilan ya sa. Ta ce kuma ya ɗan ɗaga ta kaɗan ya tura ta, da yake so a wannan zamanin duk irin wannan hulan ne da su annabawa. Annabawan Allah wannan hulan mai kamar laima duk ita suke sawa. Saboda haka isa da ya sa sai ta ce ya Yusuf fito gare su, suna yankan abun kawai. Yusuf ina fitowa, falan mara ainahu aka bar nahu wa qata'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Haka Qur'ani ya ce. Suna fitowa falan mara ainahu, da suka gan shi haka aka bar nahu, sai suka miƙe tsaye suka girmama shi. Wa qata'ana aydiyahunna, Allah ya ce sai suka rinka yanka hannun, maimakon a yanka tanderin hannun ake yanka, jini yana ɗisa ba a sani ba. Kawai Yusuf kansa ya tattara hankalinsu ya zuƙa gaba ɗaya. Kuma Ƙur'ani sai yake gaya maka wa qata'ana aydiyahunna, suka yanyanki hannayensu. Wa qulna, har ma suke cewa hasha lillah, kai sarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharun, wannan ba mutum ba ne, in haza, wannan bai zama illa malakun karimun. Wallahi auren da ya mutu a Misira ba zai kirgu ba. Ta ce to wannan fa shine wanda kuke zargina a kansa. Mace tana tsaye sai ta faɗi, wai har ta yi jima'i da Yusufa. Da aka je gida ko kina zaune da mun sai ki rinka Yusufa Yusufa, sai ya ce ke tashi da Allah na sake ki tafi gun Yusufa nan. To kaga amma shi sa Annabi Muhammadu Allah da i bashi jamala sai i bashi baha'a. Shi manzan Allah ba a taɓa samun wata mace ta yi haka akan rigarsa ba, saboda baha'i da aka bashi. Idan kyansa i fusgo ka, wannan baha'i sai ya tsaye da kai cak, kai ta makyarketa a guɗaya, ba kai saka taɓa jikinsa ba. Haka manzan Allah yake. To shi fa ya ninka Annabi Yusuf kyau so 99. Kaga ko yaya kyan? Shi sa Allah bai ce za mu shiga aljanna da kyan Annabi Muhammadu ba, a'a, sai ce da kyan Yusufa wani shashi na Annabi. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa. Dukkan abin ki Allah ka tsare. Duk samarin da ba su da aure Allah ka ba su auren, ma'ana Allah ka ba su abin da za su yi auren. Masu jari Allah ka yi masa albarka, mara jari Allah ka bashi, mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi, mai sana'a Allah ka sa albarka, mara sana'a kuma Allah ka bashi. Dukkan abin ki Allah ya tsare muku. Duk wanda izo nan Allah ya sada shi da alheri, duk wanda izo nan Allah ya faranta masa. Allah kuma ka sa an dace, kuma Allah ka bar mu da manzan Allah, Allah ka kusanta mu da ma'aiki. Duk wani tuntube da ake Allah kar ka kaddara mu shi, alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Wanda duk suke wannan waje ga ciyaman dama, ciyaman, ciyaman Allah ya ƙara lafiya, don shine jagoran tafiya duk inda za a je. Shi sa kullum ma ake faɗa, ko maulidi ne kake so a yi maka to ka zo ka samu ciyaman. In dai ka same shi magana ta ƙare, an gane ai. Yawwa, saboda haka duk kuma dama duk kwamati, duk irin wannan abu dole sai an ma kwamati, an ma tsari. Duk abin da baya tsari baya tafiya. Shi yasa wasu ko gayyata suka ga an samu akasi, to gaskiya ba su bi nizamin hanyar da ake buƙata ba. In aka bi hanyar to ba a samun kuskure, amma rashin bin wannan hanya shine ake samun matsala, har ta kai ana samun bacin rai. Ko ba a so a filin ƙaunar Annabi rai ya ɓaci, ba a buƙatar wannan. Kana son Annabi, ina son Annabi, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In nema kuskure yi mun afuwa, ka ɗauki wannan muka haɗu dan shi irin haƙurin da yake yi, kai ma shi kenan sai ka zauna lafiya. To Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sa an dace. Iyayenmu, kakanninmu da suka gabata Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba musu lafiya, dukkan abin ki kuma Allah ka tsare mana. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya.
Jihohinmu, unguwoyinmu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin da wannan kalmomi ni zan yi addu'a. Ciyama. Salati 10 ga Annabi. Wannan aure Allah ka sa albarka cikinsa. Angon Allah ka buɗa masa. Allah ka haɗa kan matan. Duk abin ƙi Allah ka tsare. Kamar kuma inda na faɗa, su wa'annan shugabannin kwamitin nan namu, Allah ka ƙare musu jagoranci. Irin su Malam Ibrahim Ababi, dama duk dai an san su 'yan nan da wani ne wasu daga ciki. Irin su Malam Nuran, irin su shi Malam Ladan da makamantansu. Dukkan abin ƙi Allah ka tsare musu. Allah ka sa mun dace. Kuma mu ma muna gayyatar maulidinmu, amma kwana za a yi 7 ga watan gobe mai kama, wato badda Talata ta gobe, Talata mai zuwa. Kowa ya to da mayafinsa na rufa. To ai gaskiya ne, kwana za mu yi ana yi insha Allah, ƙwarai da gaske. Dama tsarin da muka yi daga salsala zuwa haihuwa, mun tsaro a nan za a kwana. In kana da waya ba memory, sa sabo, sai ka cika shi. Sha Allah, Allah ka samu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Salati 10 ga Annabi. Layin Tsamiya, Zaɓi Kafa, tsallaken gabas, bayan man gidan Sani Braza. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Fito a guja, ma'aikin Allah gani, ai ruku'i nai a gaban Allah kuma kake kira na? Yace eh, haka ne, aikenka nake so nai. In ana gaban Allah nutsuwa ake, dan Allah ya zubo rahama. Idafa shi zai aike shi ma Annabi aka dafa shi, ina juya sai ga Jibrilu a ɓace fuskarsa. Ya ma'aikin Allah, Allah ce a gaida kai, Allah ce a karanta gaisuwa a gaida, bayan haka Allah ce kai haƙuri. Allah ya rantse da zatinsa, lokacin da kake cewa Abu Dalhatu, Abu Dalhatu, shi kuma Abu Dalha yana cewa subhana rabbiya azumu bihamdi, Allah kuma ina amsa ma ina cewa na'am Muhammadu, na'am Muhammadu, na'am Muhammadu. Idan Abu Dalha bai amsa ma ba, shi Allah yana amsa ma kira. Shi yana kiran Allah, Allah yana kiran Annabi Muhammadu. Allah ce ka gaya ma sallar da iwa Allah bai karɓa ba, ita shi sake don me yayi jinkiri da amsa ma kiranka. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu. To ko yanzu haka yake, idan manzon Allah a ce ya kiranka ko sallah kake ko mai, bar sallar ta hukunsa, shi manzon Allah ya fi sallar, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji, shi manzon Allah. Me dalilin da yasa na faɗi wannan magana shine, yanzu misali ba dan musulmi baya sallah ko babu? Akwai dan musulmin da azumin Ramadan sai ya je ya buya ɗaki, ci abinci, ko shi shawo baki, fito cikin abokai na azumi, kuma yana nan a musulminsa. Akwai ɗan musulmin da ina da dukiya baya zakka, ko ta dabobi ko ta noma ko ta kuɗi, dama zakka uku ce ai. To ɗan musulmi za a samu baya wannan, gashi da abin da zai amma ba zai ba. Amma wannan bata sa an ce zai zama wajibi wuta a kansa ba. Ran da duk ida ya ce Ubangiji na yi kuskure ban ma kaza ba, Allah ka yafe ni, Allah zai ce na yafe maka. Amma ban taɓa ganin nasin da zaka ce ba na san Annabi Muhammadu ba Allah ya karɓe ka. Ko akwai shi? To amma na san da wancan nasin, ni na san wancan amma ban san wannan ba. Shi sa malamai suka ce idan zaka kwana a Ka'aba kana sallah, ka haddace Alqur'ani, ka rungumi Ka'aba da Qur'ani ka mutu, in ba manzon Allah a zuciyarka dan wuta ne kai. To sai manzon Allah shi ake wannan. Kuma yanzu haka kana da aboki mai sunansa Muhammadu, kana sallah sai ka an ce Muhammadu ba fa na asalin din ba. To ana faɗar wannan abokin naka, kai ɗauko na asalin, tsaya da sallar, a ruku'i ne ko a sujjada ne ko a zama ne ko tsayuwa ne, tsaya can ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, ka ci gaba da sallarka. Allah zai baka lada 400, ya daga darajar ka 400, ya share ma zunubi 400, amma yamma da irin wannan salatin da kai, ladan salatin ya fi sallar da kai wa Allah. Kuma in bar da manzon Allah ba wanda ake wannan. Shi kaɗai ne za a faɗe shi kana sallah, ka faɗe shi kai masa salati, ba za ka yi kabali ko ba a agon Allah ba. Domin me? Shi ma ina daga cikin ibadar da aka ce kai. Don manzo Allah shi kaɗai ne a cikin sallah sai ka sa shi. Dole yanzu misali ka zo za ka yi kiran sallah, in ka zo kalmar shahada sai ka sa sunan manzo Allah, dole sai ka sa shi. In baka sa ba kiran sallah ya ɓaci, musamman a ce kana sana ka zare shi agun, to ba kiran sallah.
Ka zo iqama sai ka sa annabi dole, kaga da kishi irin na Allah sai ka sa shi. In baka sa shi ba iqamar ba ce ba. In ka zo a sallah mazhaban Imamu na Shafi'i, idan baka yi manzon Allah salati ba ka da sallah. Aka tambaye ce to wajibi dole kai ko dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ko kai salati Ibrahimiyya, dole sai kai ko a tayyar farko ko a tayyar ƙarshe. To manzon Allah ake wannan. Malamai suka ce in ka gama sallah ma kai ko da salati ɗaya ne tak kai manzon Allah dan ka samu kabuli a wajen Allah. Domin annabi ya ce da manzon Allah fa iza faragata fansab wa ila rabbika, haka Allah ya ce in ka hada sallah ya Muhammad zauna a nan kai kwaɗayi zuwa gare ni ina da komai. Ta manzo Allah ce in kun yi sallah kar ku tashi, ku zauna a nan bigiran ku roki Allah wani abu. Illa dai kawai ba a yi irin ta jam'i irin wacce muke yi. Malamai kuma suka tsaro cewar to wanda bai iya ba fa idan ɗaya yayi ta shafi ɗayan a haɗa ai gaba ɗaya dan Allah ya ba da albarka. Abinda malaman mu suka faɗa kenan. Amin. Dan za a taro wani an ce ai kursiyu bai iya ayatul kursiyu ba, to idan ɗaya ko bai ba sai ta shafe za a bashi irin wannan ladan. To idan aka ce ko a shi ɗaya da wancan da bai iya ba za a yi shi kenan. Shi sa malaman al'umma manzala suna da ilimin gano abubuwa a cikin karatu. To a ƙarshe Abu Talhatu ɗin nan ita shi sake wannan sallah, izo gaban ma'aiki na kuka. Annabi ce Abu Talhatu wallahi raina simul iki, Allah ne dan yi fushi kaɗan don ku gane kimata a wajensa. Duk abin da ba za ku sa ni a ciki ba to fa Allah baya karɓar sa. Har yanzu haka yake a rubuce, abin da ba manzon Allah to ba ruwan Allah da shi. Dan wallahi yanzu mazaunin nan ko a ce tun da muka zauna muke faɗar manzon Allah ba faɗa Allah ba, Allah murna zai ce bayan can sun san ni, sun gano ni. Da za mu zauna mu ta faɗar Allah mu ta faɗa ba faɗi manzon Allah ba sai Allah ce wannan baya ba su fahimce ni ba, sun saki abin da zan karɓe saboda shi. To shi sa shi manzon Allah jinsa ake da daɗi. Wannan ɗaya ce darajar Annabi Muhammadu. Sannan ga wata daraja ta ma'aiki. Wannan darajar ma zan tambaye ku dan Allah abin amsa a kanta. Manzo Allah ya fati ko? To sai da zai fati ce Aliyu kai kaɗai ne za ka yi mun wanka. Duk littafin wafatin manzo Allah ka ɗauka. Wasiyar da ifara bawa Aliyu ɗan Abu Talib kai kaɗai ne za ka wanki jikina. Sannan Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Falalu ɗan Abbas da shi Abbas su riƙe jikina a yayin wankan. Da Shukurani Maula Rasulullahi da Haula da Zaidu bin Sabit su rinka zuba ruwa idan Hassan da Husaini sun ce sai sun yi kar a hana su. In Fatima ta shigo ta ce sai ta yi wanka kar a hana ta. Aliyu da aka zo za a yi wanka ya ce to kowa ya rawani ya rufe idansa kada wanda ya ga jikin annabi. Wallahi duk wanda ya gani sai ya makance. Mai buɗe ma ido manzon Allah ya wafati. Manzon Allah ce Aliyu idan kun wanke ni ku kai ni kan gado ku dora ni duk ku fita. Ubangiji na da kansa zai shigo yi mun sallah. To tambaya ta a nan shine, idan mun yi alwalawa muke wa sallah? Allah muke wa. Yau zai zo yi wa Annabi Muhammad ya sallah Allah take da manzon Allah. Do Allah mai manzan mai Allah ya manzan Allah wanda ake bautawa Allah shi muke wa sallah, shi kuma gashi zai zo duniya yi wa Annabi Muhammad sallah, ya zai ma wannan sallah? Mu dai bauta muke wa Allah mun ma sallah, shi zai wa manzan Allah. To shi bauta manzan Allah shine tambayar ko me aka yi shine tambaya ta. Allah gafarta mala. Ka ji fa shi Allah da ake wa sallah shi ma yau zo yi wannan sallah shi kuma. Ka san ku an ba ƙarami ba ne, abu ya girma. A ce Allah zai wa bawansa sallah shi da kansa Allah. Allah yana nuna mana kar mu sake manzan Allah ya sulle mana. Mu riƙe shi kan duk wani wanda zai ma magana ƙarya yake yi mala. Kawai ka riƙe manzan Allah shine tsirar wannan zamanin, musamman wannan zamanin da muke ciki. To Allah ina nuna mana girma da darajoji na Annabi Muhammad a nan wajen. Shi Allah sama da ƙasa take bautawa shi kadai. Shi da ake wa bautar shi kuma zai zo ya yi sallah ga wannan bawa nasa. Ka san ko sallah Allah da bawansa yaya take sallah? Me zai ce? Sunan Annabi zai faɗa ko shi Allah sunansa zai faɗa a yi sallar? Kai abun mai girma ne ƙwarai da gaske.
Shi sa arifai a nan suke da ilimi arifai. Ni ma ban bashi iyana. To manzan Allah ne ai, ba a sanin sa duka. Da ka buɗa ka tona sai ƙwaƙwalwa ta fara yawo. A ƙarshe da aka zo za a yi wa ma'aiki sallah, yaya aka yi? Sai dai Ali fito ce, wai ku ya za ku yi masalla ne? Waye limami? Babu. Hakuri aka wa wafatin ma'aiki, yana tsakiya aka kewaye shi aka yi makawanya. Wani ce to ba sallah za a ma irin da kuke mutane ba, ka ce Allahumma aghfir lahu warhamu annabi, shi tun Allah ya gafarta ma kai kake ta wannan, shi ba zunubi. To haka Allah ce inna fatana laka fathan mubina liyaghfira Allahu min zambika wa ma ta'akhkhara. Haka Allah ya ce ba ka da zunubi, to wanda bai da zunubi ka ce a gafarta masa, to me za a gafarta masa? Ali ce abin da za ku yi, ku nuna shi ku ce Allah dan wannan kai mun kaza, Allah dan wannan kai mun rahama. Shine sallar da aka yi wa annabi. Ko ba sallah ce Allahu akbar, a'a, kawai nuna za ka ce Allah dan Muhammad kai mun kaza gashi. Haka aka rinka yi da manzo Allah, aka yi makawanya, annabawa suka dira, mala'iku suka dira, dabbobin daji na cikin gari aka cika Madina. Yahuda suka koma buɗe suke haka kawai, sun san in suka ce kala to a nan fa mutuwar da za a yi ba karama ba ce. Sabai sun kuramci, sun ɗibauci, sun gigice. To wannan tana nuna mana daraja da girma na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Akwai sahabin manzan Allah ana ce masa Sa'adu, sai zo rasuwa, matarsa Zainab ta ce kai ina yaransa gani, ka je gun ma'aiki ka ce sahibinsa abokinsa yana kai kawo da mutuwa. Aka zo ga annabi ce ina Bila ina Umar, ku je gun Sa'adu ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah. Aka zo aka same shi kuwa yana kai kawo da ransa, Umar yana daidai kansa, Bila ina wajen kafarsa, suna cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Har Umar na cewa ya Sa'adu kul la ilaha illallah. Shiru. Ƙarshe ma ya haɗa leɓen sama da na ƙasa da haƙorin ya riƙe gam kamar bai taɓa jin sunanta ba. Gashi ya je yaƙi da annabi, ya sallah da manzan Allah, ya ci abinci da manzan Allah, an raba ganima da manzan Allah an bashi. Ƙarshen kalmarsa da ibu da ido ya gansu sai ce Muhammadu Rasulullahi, sai ya mutu. Sai suka tashi bai cika da ikilasi ba. Da Umar da Bilal suka tafi suna kuka, annabi yaya? Ya maki ya rasu. Yaya? Ai kalmar nan kamar bai santa ba. Annabi ce a'a, Sa'adu gashi masoyi mutumin kirki bai faɗa ba. Aya makin Allah, kalmar ma da muna faɗa daɗa makyarkyata yake, ya haɗa haƙorinsa da na sama ya riƙe gam. A ƙarshe ne ya faɗi sunanka. Me ice? Ya ce Muhammadun Rasulullahi. Annabi sai ya murmushi, sai ga Jibril ya dira a Madina. Ya makin Allah, Allah ce a karanta a gaisuwa a gare ka. Allah rantse da zatinsa da Sa'ad ya fara cewa la ilaha illallah, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma tun da ya mutu da Muhammadu Rasulullahi, kana zuciyarsa ya mutu kai ne tare da shi, Allah ce zai ji nauyin ma'i mai hisabi ran alkiyama. Saboda haka Allah ya gafarta masa, ya gafarta matarsa da uwarsa da ubansa, adadin harfin sunan Muhammadu Rasulullahi, duk danginsa Allah akan wannan kalmar. Ashe ka mutu ma kalalin manzon Allah ka same shi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Iza ce man zakarni bil khairi zakarallah, wanda duk ya ambace da alheri ba ni ya faɗa ba, Allah ya faɗa. Shi za Sa'adu da ya lalubi Allah ya rasa sai ya koma gun Annabi Muhammadu, yana fakewa sai Allah ya karɓe shi. Allah ka samu fake gun manzon Allah. Kullum kowa tunaninsa akan wannan babban bawa na Allah yake. Wannan tana ɗaya daga cikin darajar Annabi Muhammadu. Ni tauhidi guda ɗaya. Wata rana mala'ika Jibril ya zo gun manzo Allah, ya saukar da wannan ayar, ka ce musu kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Da ya gaya manzon Allah wannan, ya juya, ya ma'aikin Allah ka riƙe. Sai manzon Allah ce Jibrilu, ka taɓa gaya min wahayi sau biyu ka faɗan ban riƙe ba ka maimaita min? Yace a'a. Jibrilu zai tafi ce haka Jibrilu, wai wa yake baka wahayi ka kan ne? Sai ce a baitul izini nake karɓo Qur'ani kama ce a'a ba nan tambaye ka ba, wa yake baka Qur'ani ka kawan?
Eh, a Baitul Izzi ne nake karɓo Qur'ani. Yace to in baka shina ba ka je ka tona ka leƙa ka yaya ka gano wa yake baka Qur'ani kamun nan duniya. Jibrilu Allah ya aike, manzo Allah ya aike shi. Ije karɓo wahayi zai taho sai tuno Annabi Muhammad ya ce fa in tona in leƙa in yaya in gano wa yake ban wahayi. Jibrilu da ije nan ya karɓo wahayi, ita na aiken Annabi dole sai ya aikata aiken manzon Allah. Sai ya buɗe fuffukensa a wajen, ya buɗe fankaceciyar Allahu ɗin nan, ita ba Baitul Izzi inda yake karɓo Qur'anin a sama'ud duniya kenan. Mala'iku suka yi mamaki, Jibrilu baya irin wannan shiga a nan wajen, amma yau gashi yayi. Mala'iku suka bubbuɗa a wajen. Jibrilu sai ga hijabai manya-manya guda uku, ta nan yake karɓo wahayi. Sai kama wannan hijabin da wannan ina ja kas kas, hankalinsa a tashe, kar i buɗa iga Allah, kuma Allah bai ce i buɗa ba, amma manzan Allah ya ce i tona, kuma dole sai ya bi umarnin manzan Allah. Iyaye hijabi na ɗaya sai ga wata kujera girman ta zai kiba duniya baki ɗaya. Ikama hijabi na biyu kas kas iyaye, to sai ya fahimci nan gun ko meye a nan yake, nan ne ƙarshen abin da yake. Jibril hankalin sai tashi, lalle wannan umarnin sai ya cika shi. Sai ya baza fuffukensa a nan, sai ya koma kan wancan suna da yake yi, ya hayyu ya qayyumu, yana tai yana tai, ya rinka cancanjawa, ya rinka tasarrufin jikinsa. Ƙarshe ya riƙe wannan hijabin da wannan hijabin, yana ja kas sai ya tsaya, kas sai ya tsaya, kas sai ya tsaya, izo setin inda ko menene a nan yake. Jibril inda ki jikinsa iyaye, sai ga Annabi Muhammad a zaune akan kujera. Ake cewa minka ilaika, a karɓo Alƙur'ani daga gun Muhammadu zalla aka Muhammadu Rasulullahi. Ka koma cikin tauhidi, ka san manzon Allah, ba ka san shi ba a shari'a ma wahal da kai take. Wannan shi ake cewa tauhidi kenan. Sai haka manzon Allah i murmushi, haƙoran nan na suka hasko Jibrilu, sai ya ja hijabi sai ya cilla sai ya haɗe. Jibrilu ya zo duniya, ya kawo kuma wahayi gun Annabi. Sai gashi Allah ya ce ayi kaza ayi kaza, ya ce to zai tafi, ce Jibrilu na baka sako baka ga ba. Ya ce wallahi ya ma'aiki ba wanda ya san kadarin ka da hakika ka sai Allah. Wallahi ni da ina ganin na san ka, ashe ban san ka ba. Ba wannan na tambaye ka ba, wa ike baka? Ice ya ma'aikin Allah ai mun afuwa ban san ka ba wallahi. Na ganka a can, na ganka a nan. Ka ji inda ya ce da manzo Allah. Haba malam, in ka lalu manzan Allah ka rasa kai asara. Wallahi alazimu kawai kana zuwa lahira Allah zai ce khuzuhu fagulluhu summa jahima sallu. Haka Allah zai ce me amfanin ka? Ku kama shi mala'iku ku daura shi ga jahima nan ku saka shi kawai. Shi matsayin wannan bai fahimci manzon Allah ba. Wannan ta nuna mana darajar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Annabi ya wani hadisi ana cewa da mutane wannan maulidi bai da kyau, me hujja? To ga hujja. Annabi ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai ya fi sona da kansa da uwarsa da ubansa da duk wani makaluki ya cika mai ƙaunar Annabi Muhammadu. Wannan hadisin mashahuri ne, kowa ya san shi a nan. To dan Allah in ka ɗauki wannan hadisin ƙwaya ɗaya tak, Annabi ya ce ka fi son sa da kanka, ka fi son sa da uwa da uba da ɗanka da matarka. To in dai wannan hadisin Buhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dawuda, Nisa'i, Ibn Majah, Sitti Sahai sun rawaito a kowanne a littafinsa, in ya tabbata haka ne gaskiya ne, to ya kamata kowa iyo manzon Allah maulidi. Domin me? Yau aka ce kana da mace te ciki, musamman a ce kai talaka ne, tunanin ka zan sai mata rago, wa za ka sai wa ɗan cikinta? Yaya zan sai mata atamfa? Saboda me? Saboda haihuwar da za ta yi. Ya zan ɗan tanadi itacen wanka, ɗan abincin da za ta dafawa iyayenta da iyayena a haɗu da makota, wa za a yi munna ɗan da za a haifa? Sai aka ce to ka so Annabi fiye da ɗan. Hidiman nan da za ka yi wa ɗa ba ta yi wa manzon Allah ita. In dai hadisin ya tabbata kuma za mu yi aiki da shi, mu matsayin mu musulmi, me ya kamata mu yi manzon Allah? Ka fi son sa fa aka ce da ɗan naka, ɗan ka kai ma wannan tanadin, yaya shi ko manzon Allah? Me ka ba da gudunmawa gun ƙaunar da aka ce kai ma fiye da kanka da iyayenka?
Da Allah an ka ɗauki wannan ba za ka yi wa manzan Allah wannan taron ba. Malamai suna yawan gaya mana cewar mu wannan ma me muke wa annabi, tunda aka zauna nan ban ga ana cin kaji ana cin raguna da ragumai da shanu ba. Shi Allah da gwalagwalai shi da iyo manzan Allah maulidi. Wannan ba fitulu muka sa ba, to shi Allah da gwalagwalai yayi. Can sadda sai da Amina ta yi manzan Allah mai ta yi, tana ɗaki, Allah ya turo mala'iku 3,000, 1,000 suka tsaya gaba ɗin ɗakinta, 1,000 a yamma, 1,000 suka je Ka'aba. Sai ga guda uku sun dira a duniya da tuta guda uku. Wannan tuta an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, ta biyu an rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ta uku an sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Suka dira suka kakkafa ta, duk suka durkusa jikin tuta haka, su 3,000 da ƙwaya uku. Annabi Muhammad yana dira a duniya, suka miƙe suka ɗaga tuta su 3,000 da ƙwaya uku. Taurari Allah ya ƙasa ƙasa da su, duniya ta ɗau haske. Wannan alamar da ake cewa su ne irin waɗannan yankunan, ai ba wasu abubuwan wannan yankin ne kawai, sai dai shi na azurfa ne fitilinsa na gwalagwalai. Mu ko tsumman da muke sawa tsumma ne fa. To shi Allah da ya tashi da gwalagwalai wa manzon Allah ba da wannan ba, muke ɗan kwaikwaya. To wai kwaikwaya ce ma ake sukanta wannan ya kwaikwaya. Duk a nan ba wanda zai ɗauki 30,000 ya kashe manzon Allah, wallahi babu. Kuma kowa yana da abin da zai irin wannan din. Wannan in ka dubi irin Tunisia, irin Senegal, irin Masar a wancan zamanin na baya, irin su Ghana, wallahi al'azim mutum ɗaya sai yanka raƙumi 200. A sa irin waɗannan kujerun kyandira ko wani yayi kamar falwaya ake kunna ɗuma ɗuma su ajiye, a tara manya manya ai ta kasidu, ana bege manzan Allah, ana ciyarwa har a wayi gari. To bare mu nan me muke yi? Tunda aka zauna nan an zagi wani, an yi da wani, manzan Allah ake faɗa kawai. To me ka gaya mun kuma wani abu da aka yi wani mutum ana? Duk ko mai san manzan Allah zuciyarsa ta cika da jin daɗi. Kuma dama na faɗa in baka gane ba, yo min wasiƙa ko ka zo ka tambaye ni. An zo an tambaye manzan Allah, ya ma'aikin Allah, waye Allah? Sabon suka ce kai ja ku tsaya, ni na san Allah, ni Allah ya aiko shi, bai san Allah ba, zo abokina, zo in gaya ma Allah. I wayar da shi, ba can yi koma ba yana ta sukan abun, a'a zuwa ya gun annabin a sanar da shi Allah aka sanar da shi. Shine karatu. In ana baka gane ba, zo kai tambaya a baka amsa. Shine ka'idar karatu. Amma kada a gama daga baya koma can bayan filin, kaji ya ce kaza, kowa ina ya gani, a'a zuwa za ka yi gaba. Nan za ka zo ka tsaya, ba duka ba zagi. Wa husnul su'ali nisfil ilimi, kyakkyawar tambaya rabin ilimi ce. Amma ka bar tambaya a cikinka kuma abun ya kai ya kawo, ka kasa yadda za ka yi, a'a zo ka yi tambaya, a ɗauko amsa gwargwadon fahimta a baka. Wannan hadisi da manzon Allah ya yi, Abubakar Siddiqu a unguwar Sulhi a nan yake a Madina. To a bayan Sulhi akwai wata alƙarya da wata mace gurzuwa, ya kamata duk nan mai koyi da ita, ana ce mata Farisatu. Wannan sabi ana ce mata Abdullahi bin Abbas ya je alƙarya yana cewa ai imanin ɗayan ku ba zai cika ba wallahi sai kun san ma'aiki da kanku, da iyayenku, da ƴaƴanku, da matanku, da danginku, da makota, kuka tabbata mai ƙaunar manzon Allah. Wannan mace karab sai ta ji, sai ta tafi gida, ga uwarta da ubanta da yayyanta ƙwaya huɗu. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Wallahi na ji wani magana a gun sahabin ma'aikin nan na can Madina. Me kika ji? Ai ya ce ɗayan mu ba zai imani ba sai an fi son wannan annabi na Madina da uwa da uba da kowa ka cika mai so. To yau ne ku shaida, na fi son wannan annabin na Madina fiye da uwata da ubana da ko yan uwana. Sai ta shige daki. Wanta ta makaryaciya, ƙarya take wallahi, harshen ta kawai yake. Baba ta ce menene? Ta ce baba wallahi inda nake san annabin nan na Madina ke bana ƙaunar ki haka. Sai wannan ta ce maƙaryaciya, kawai kin zo ki ciwo mutane mutunci. Wai ta fi san annabi da uwarsa, kaji shine cin mutunci. Baban ta ya shigo, Farisa me kuke so? Ta ce baba wallahi annabin nan na Madina inda nake kaunarsa wallahi bana son kaka baba. Uban ya shiru, musulmi ne, bai sai ce a'a ba. Ko ransa ya ɓaci sai dai ya babbacin ran a zuciyarsa. Yayyan nan suka ce ƙarya ne, wani zo suka fita waje, wallahi ƙarya take, ku zo mu ji. Ɗaya ce ke Farisa e wa kika fi so? Ta ce Annabi Muhammadu fiye da uwarku da ubanku da ku.
Suka ce to in ba ƙarya kike ba, me yasa ba ki aiki da abin da annabi ya ce in kina son sa? Ta ce me ice? Suka ce ya ce Allah ya ce duk matan mu'minin sa hijabi, ke ba kya sawa. Ta ce ban sani ba, amma yanzu na ji zan sa. Ba ta da hijabi, ta zo ta ɗauki tsummo kare ta kukkulla ta kukkulla ta yaba. In ta to sai ka ce mahaukaciya ce, amma kirjinta manzon Allah ne. Tana fitowa babanta ya ce Farisa, ta ce yaki rabu da wa'annan yayyan naki, tsumman nan cire ki huta, ganin mahaukaciya ake miki. Ta ce baba wallahi wannan ya ce in ɗaura wannan ya fi ka daraja, ba na ganin tsumman, shi nake hangowa, shi da ban umarnin. Sai ta bar shi iyana. Yayyan nan suka ce wallahi baba ƙarya take, kayya kayya suka fito wajen gari, suka yi ƙatar rami, suka ɓallo itatuwa, suka zuba, suka haɗa wuta, suka dawo cikin gari. Harisa ta ce na'am, dan matsayin manzon Allah ki zo nan, sai ta zo, sai su koma can, dan annabi ki zo nan, sai da suka ja ta can wajen gari, sai ta ga wuta bal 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 tana ci. Farisa na'am, wa kika fi so fiye da kanki? Ta ce annabi Muhammadu. Suka ce to in dai kin fi son kanki da shi, in dai ba ƙarya ke buga wuta can ta miki faɗa maƙaryaciya, ki mutu saboda shi din. Sai ta kama tsuma, tana ta tsuma, tana ta tsuma, sai ta ga wani hannu daga cikin wutar, fari kyakkyawa kamar azurfa, malam ici ya fi nan kamar gol, kamar lu'ulu'i, ya fi auduga laushi da santsi, hannun annabi Muhammadu. Ya fito daga wutar ya kama hannun Farisa ya dangwala ta a ciki. Wuta ba sai ta rinka yalmu, tana yalmu, tana karuwa, ta bunƙasa, da an ɗauko tulu an jefa sai ya zama fetrol. Wuta ta ƙi karɓar wannan ruwan, ba ruwa wuta sai ta fara cikin gari ba. Baban ta izo, kun cuci yarinya, kun kashe ta, ina ruwanku da magana take, maganar yaro kula ta za ku yi kaza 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 kaza. To yanzu gashi kun sa ta mutu, ga wuta nan kuma tana neman ta shigo cikin gari, kuma ana cewa ku kuka haddasa ta, da kai da ka hura wutar da kai duk garin nan ba mai kashe wuta sai wannan annabin ku ta bugunsa Madina. Ku je ku ce wata masoyiyarsa ta faɗa wuta, an yi gobara ta ƙone, amma izo i taimaka ko i turo wa'annan mazajen na gabansa, su za su iya kashe wannan wutar. Sabon manzon Allah kenan. Suka tafi a guje da doki suka ajiye, suna zuwa za su yi ga suka tadda bawabi na matsaran ƙofar manzon Allah, suka tadda Sa'ad ibn Ubada da Ma'azu ibn Sa'ad, suka tadda Abdurrahman ibn Auf da Abu Ubaida Amir bin Jarraha, suka tadda Sa'id, suka tadda shi Abu Dalhatu da manyan sahabbai da Sa'adat su Zaid bin Sabit sakataren manzon Allah. Suna shiga ana ce kai ku tsaya, ina za ku? A mun zo gun annabi ne. To ya kuke muka gan ku a firgice haka? Eh wallahi wani bala'i ne ya afko a garinmu. Suka ce to ku zo. Baya muku iso. Ya ma'aikin Allah, wasu samari ne suke son ganin ka, ya ce su shigo. Suka yi gogoma suka faɗi suna kuka, ya ma'aikin Allah, kanwan mu ce wallahi gobara ta faɗa wuta ta ƙone. Ce ku tsaya. Kuka haɗa wuta dai kuka ce in ta fi so na da kanta ta faɗa. Anas ya ce na baka gana taɓa ka faɗa ka bai ce eh. Ai lokacin da suka haɗa wutar suka ce wa ta fi so, ta ce ni. Suka ce in dai gaskiya ne ga wuta nan ta faɗa makaryaciya ce. Sai Allah iyaye mun wutar, ga su ga ta ga wutar, sai na shiga wutar na laɓe, na zuro hannuna ta wutar, na kama hannunta na ɗora ta a cikin wutar. Kai kuna jin mai ƙauna ta zai cuta? Suka shiru suna kuka. Annabi ce ina Aliyu? Ce gani ce haka. Ka tashi ka tafi da wa'annan ka je can can suni bayan unguwa Abubakar. Kana zuwa ka ce ya ke wuta, ga sako in ji annabi Muhammadu dan Abdullahi Rasulullahi ya ce ki mutu. In ta mutu ka shiga ka ce Farisa ta fito in ji ni. In ta fito ka ce mata ni annabi Muhammadu na bata aljanna. Me ibata wannan ƙaunar manzon Allah. Ali ya hau doki dandanan sai gashi a can bayan suni. Ana hango shi aka ce yawa ga ma'aikin ma'aiki nan ya taho. Aka zo aka tare shi, ya Ali kaga inda wuta ta yi, bai musu magana ba. Isau kada kan doki, ya ke wuta in ji annabi Muhammadu dan Abdullahi ma'aikin Allah ya ce ki mutu. Sai tsit wuta ta mutu, sai ga Farisa a zaune akan garaushi. Ilaika ce Farisa in ji ma'aiki ki fito, sai ta fito. Aka kewaye shi ga mutane. Shi annabi ya ce a gaya miki ya baki aljanna. Sai kuma uwarta da ubanta da ƴan uwa Allah ba mu albarke ki Farisa, kowa sai shafar ta yake, ta zama mai albarka. Annabi yana zaune ce da sabai kai wannan masoya ta ya kamata in kai mata ziyara ne ma, ku tashi mu je gunta. Aka Ɗebo jama'a da yawa suna bin manzo Allah aka zo. Ana ganin sa aka ce to ai ga ma'aikin nan ma gaba ɗaya. Yan uwan da makota da iyayen kunya ta kama su, aka zo aka tara annabi. Bai kowa magana ba. Ina zuwa in cire mayafinsa iya Farisa ya riƙe haka. Farisa ta ce na kin ji sako na? Ta ce eh na ji. Sai aka ji hu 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 kusa da fiskar Annabi Muhammadu. Ashe Jibril ne zo duniya, a duniya ma Madina, a Madina ma kuma can bayan suni, a nan ma kuma ƙofar gidan Farisa mai ƙaunar manzon Allah. Yana dira ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, bayan haka ka ce Allah ya ce yana gaida Farisa, yana gaida ita. Yanzu kai Allah ya turo ya ce yana gaida kai, wani irin girma ne da kai. Bayan haka Allah ce ka gaya mata alƙalami na kudura mai rubuta zunubi an ɗauke shi gabarinta, duk abin da za ta yi ta aikata ba ta zunubi, kuma aljanna da ka bayar Allah ya buga mata stamfi an ba ta aljanna. Ka ji ƙaunar Annabi Muhammad inda take. Muhallin shahid aubi ne anan. Ba kya aiki, ta ce me akai? Ya ce Allah ya ce matan mumine su hijabi, ta ɗau hijabi ta sa. Ba ta yi aiki da shari'a ba, ta ɗau Annabi Muhammadu kuma ta sa a zuciyarta. Haka ake so mu zama gaba ɗaya. In annabi ce mi kaza mi, ko mu ɗauki Annabi Muhammadu mu dira shi a zuciyarmu. Duk wani mutum wanda zai ma magana ai annabi kaza, da Allah rabu da shi. So yake raba kan addinin musulunci. Kuma addinin musulunci a haɗe yake, addini ƙwaya ɗaya ne. Wani babban malami da ake ce masa Sunusi Burham, ai an san shi, ya yi littafi, sunan littafin Sunusi Burham. Da kaje kaje abin Sunusi Burham za a ɗauko abu tauhidi ne. Wannan ke cewa Allah ba